Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da jimirin kallon gidan talabijin na Muhasa, inda muke kawo muku shirye-shirye na musamman a cikin watan Ramadan, wanda muka yi masa lakabi da Taskar Azumi. To a yau a wannan ɓangare na cikin shirin Ina Kwana za mu kawo muku tarihin ganin wata. To wane watan? Da farko dai, da zarar watanni idan aka ɗauko tun daga Almuharram aka zo Sha'aban, za ka ga a lokacin iyayen ƙasa, wato musamman ma Sarkin Musulmi, zai fara ba da sanarwar cewa a fara duban wata na Sha'aban. Sha'aban ɗin nan ko shine zai yi shimfiɗa ga watan mai alfarma, watan Ramadan. To da zarar an ga watan Sha'aban, to za a fara murna, an fa doso Ramadan. To ya ake ganin wata, yaya kuma ake zaman karɓar ganin watan? Wannan shine tarihin da za ku ji a wannan ɓangare.
Da tabbacin ganin sabon watan Shawwal daga shugabannin addinin Musulunci daga wurare daban-daban kamar su Shehun Borno, Sarkin Gwandu, Sarkin Damaturu, Sarkin Dutse, Sarkin Jama'a, Sarkin Nguru da Machina da kuma wasu garuruwa a nan jihar Sokoto.
Sunana Aisha Sule. Waɗanda za su tattauna akan wannan batu akwai abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, inda za su tattauna da Nasiru Wada Khalil, masanin tarihi da al'adu, game da wannan tarihi, musamman ma cewa shi mai alfarma Sarkin Musulmi kira yake ga shugabanni ko kuma iyayen ƙasa, wato sarakuna na sassa jihohi daban-daban, su sa al'ummarsu su fita fa a nemi ganin watan nan. Idan aka ga wata kuma yaya ake yi? To wannan shine tarihin da za mu ji a cikin wannan zama. Bari in miƙa ku ga Yakubu Ibrahim Dogarai.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Azumi, wanda muke kawo muku batutuwa daban-daban da suka shafi watan Ramadana. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai, wanda kuma a wannan lokaci ina tare da Dakta Nasir Khalil Ƙofar Ƙwaro, wanda zai kawo mana yadda ake ganin wata a ƙasar Hausa har ma a tashi da azumi ko kuma watan sallah ƙarama har ma na babba. Dakta, muna ma barka da shigowa.
Yawwa, Malam Yakubu.
Na'am. To dakta, ya ake a al'adance ake ganin watan Ramadana ko ake zaman ganin watan Ramadana a fadar Sarkin Kano?
To shi ba wai watan Ramadana kaɗai ake gani ba. Su mutane dai shi ne wanda suka sani. Amma duk watan duniya ana duba shi a sama. Kuma ana kawo wa masarauta rahoto, ana zuwa a zaman fadanci gaɓar rahotanni a karanta wa sarki cewar an ga watan Muharram ko Safar ko Rabi Rabi ko tagon farko ko tagon duk waɗannan abin nan ɗin an gansu rana kaza a guri kaza. An tabbatar da wannan ganin. To amma shi na Ramadana inda ya bambanta da su shine a shi sai an zo gaban sarki. Ba zai tsaya, magana ba za ta iya tsayawa ya wajen hakimi ba, sai an zo gaban sarki, saboda za a shiga wata nau'i na ibada marar daɗi ko mai 'yar wahala. Saboda haka ko a shigar ko a fitar dole sai an zo gaban sarki, don kada wani ya ce ya gani don kawai a yi a gama abin nan, ko kuma don a sauke don ya gaji. To shi yasa sai abin an zo da shi gaban sarki. Yanda ake yi a matakin ko'ina, mutane za su ga, za su fito duban jinjirin wata ranar 29 ga wata. Domin shi wata na addinin Musulunci yana cika ne da kwana 29 ko 30. Kowanne aka yi wata ne guda. Yawwa, ba kamar tafiyar rana ba ne shi. Saboda haka idan ranar 29 nan suka duba, dama da farko sai an tabbatar da gari bai yi hazo ba, Sannan kuma babu hadari. Idan da wannan, kaga mutane ba za su ce sun ga Jinjirin wata ba.
wata ba.
To mutane za su zauna su duba, akwai jihar da yake fitowa watan, malaman sun sani. Abin da ya sa irin wannan program na zo ba na faɗa, saboda kada mutum ya fayyace matakan da ake bi wajen tantancewar, in ya san su ya zo wa da hukuma wannan matakan cewar ai gasu gasu da sauransu. Akwai jihar da ake ganin wata lallai kuwa.
Ba sai an ambata ta ba.
Ko da ba mu ambata ta ba. So idan aka duba, in an ga jinjirin watan, wanda suka gani sai su samu mai unguwarsu idan a cikin birni ne. In a ƙauye ne, nan ma dai mai unguwa ne ko dagaci. In mai unguwa aka samu, za a ɗunguma a tafi wajen dagaci. Daga nan sai a je wajen hakimi, a tabbatar da hankali da sauran abubuwa da suke na mutuntaka na waɗannan mutanen. Hankali ne, adalci ne, nutsuwa ce da sauransu. Sannan kuma a tabbatar da cewar babu wani zargi ko tuhuma a kansu.
Akan waɗanda suka ga watan kenan.
Su wanda suka gani. Idan dai aka samu wannan, to sai a ɗebo su. Inda aka samu wannan, to sai a ɗebo su, sai a dugunzumo, sai a taho gidan sarki. A wannan daren na wannan ranar za a zo. Shi yasa wani zubin, saboda wasu ƙauyukan suna da nisa da Kano, za ka ga ba a zama zancen ganin watan sai wajen 10n dare hakan nana ko 9 da wani abu, saboda ko da an samu sako cewar an gan shi daga ƙauye kaza, mutanen su samu su zo Da wuri su zo masarauta.
su zo da wuri.
To nan kuma a fadar sarki, duk hakimai za su zo da 'yan majalisar sarki da malaman fada da ake zaman fadanci da su za su zo. Sannan sauran limamai na tsofaffin masallatan da suke Kano, irin su Jalli, masallacin Galadanci haka, duk waɗannan, Yola da sauransu, duk za su zo, da sauran manyan malamai da suka yi fice a garin Kano, duk za su zo su hallara. Saboda haka kuma duk ana ƙarƙashin wannan zaman fadancin, ana ƙarƙashin limamin Kano. Ba limamin Kano ba kai, a wazirin Kano.
Wazirin Kano.
Yawwa, limamin Kano yana taimaka masa. To idan aka zo aka zauna, fadar da ake zama ba fadar da take Ƙofar Kudu ba ce wacce ake harkokin mulki. Fadoji guda shida ko bakwai da suke Ƙofar Kudu ba a su ba ne. Wannan fadar guda ɗaya ce a Ƙofar Arewa sunanta. A Ƙofar Arewa take, ɓangaren arewa da gidan sarki. Ana kiranta Suran Fadancin Dare. A ita wannan fadar ake yin gaisuwar barka da shan ruwa. Shine fadancin daren da ake yi, wanda mutane suke zuwa guri-guri, local government ba ƙananan hukumomi daban-daban, a dinga zuwa da mutanen gari ana yi wa sarki barka da shan ruwa. Sannan hakimai da 'yan majalisar sarki kuma a yi musu kaɓaki da za su je su ci abinci su abin nan, saboda yanayin yadda aka zo wurin. To a wannan fadar a ita ake zaman Ganin watan da daddare.
ganin wata.
Idan an zo sai a kira duk 'yan jarida, kamar nan Mahasa TV za ta je ta kafa kayayyakin aikinta, za a yi tantance a gaban waɗannan Congress ɗin da na gaya ma, hakimai da 'yan majalisu da malamai, limamai da sauransu duk a yi. Za a tambayi su shaida akan adalcinsu, a shaida akan hankalinsu, shaida akan abubuwa duk da za su inganta abin da suka faɗa. Idan an yi wannan, sannan kuma kowa za a tsayar da shi shi kadai, a nan ga za a zauna da shi shi kadai, a dinga yi masa tambayoyi: a ina ka gan shi, wajen wani lokaci ka gan shi? Saboda shi jinjirin wata baya da al'adar zama.
To yana zuwa ya wuce.
baya daɗewa in ya tsaya, baya daɗewa, wani lokaci ke ɗauka sai ya ɓata. Kuma akwai jihar da ake ganinsa. Yawwa, saboda haka kaga daga cikin abin da za a tantance na mutum har da kyawun gani. Yanzu misali kamar ni, ba lallai ne ido na zai iya ganin siririn abu da yake can nesa ba. Yawwa, an tabbatar da mutum yana da dindimi ko yana da abin nan, ba zai zo ya ce muku ya ga wata ba, ko makaho ko tsohon da abin nan, dai ba abin nan ne da kai ba.
Glass.
Wani wata ala da za ta kyautata ma wannan ganin har ka iya samu ka gani. Saboda haka idan aka yi aka tabbatar da cewar wannan abin da ya gani jinjirin wata ne, watan nan na Ramalana ne ko na Shawwal ne, shine watan ƙaramar sallah.
Sallah.
To daga nan sai a gaya sarki cewar waɗannan mutanen tabbas wata ya tsaya sun gan shi. Dama kamar yadda na gaya ma tun a farko, babu hadari a gari, babu hazo a gari da zai hana mutane.
Wato yana ɓoye watan kenan wannan.
Da zai iya ɓoye, yawwa. Ai shine zaka ji malaman fikihu suna ko ana cewa in gumma alaikum alhiblal fa akmilul idda. Akwai nasi da ya kawo haka, sai a cika ya zama kwana 30 idan ba a ga shi jinjirin watan ba a wannan. To saboda haka idan suka faɗa, to shi kenan sarki sai ya sanarwa su kafafen yada labarai da suka je, sai su kafa na'urorinsu su ji jawabin sarki. Sarki zai faɗi mutane su ɗau azumi saboda an ga wata a guri kaza da guri kaza da guri kaza. Sannan kafin nan kuma zai yi magana da sarakuna 'yan uwansu, zai gaya musu cewar mu a nan garin Kano mun ga wata a guri kaza a guri kaza.
Duka a wannan fadar ake zama a faɗa?
A wannan fada duk ake yin wannan abin. Ai sadarwa ce ana yi, ana sanarwa, ana ta wayoyi, ana ta abin nan. Da ba wayan ne kaga babu zancen sadarwa ga wasu masarautun, sai dai a iya cikin wannan masarauta.
Na fuskance ka, Akwai alaƙa da masarautu da masarautu in an zo ganin wata irin wannan?
Sautari wani zubin idan masarauta biyu uku suka gani, tunda duk Sudani ɗaya ne, shi kenan sai nan ma a ɗauka. Za ka ji shi sarkin in ya zo gabatarwar jawabin an ga watan, ai zai faɗi cewar sarkin kaza ya aiko mana an ga wata a guri kaza, sarkin kaza ya aiko mana an ga wata a guri kaza da guri kaza da guri kaza a ƙasarsa. Haka to haka nan ma kamar yadda na gaya man, an bi waɗannan matakan, haka za a dinga yi musu waya ko a sanar musu, a sadar musu da cewar an ga wata a Kano a guri kaza da guri kaza. Yawwa, ko da ba su gani ba, ko da su garinsu ya yi hadari, ko da su garinsu da hazo, ko da su garinsu da wani abu da zai iya hana su samun damar ganin shi wannan jinjirin wata. To kuma duk tambayar da za a yi ta ganin watan kafin ma a zo sanarwar, ana yin ta ne akan doron mazhabar Maliku ɗan Anas, Malikiya.
Malikiya.
Ba a biye-biye. Ban sani ba yanzu na ɗan yi nisa, abubuwa sun min yawa, ban sani ba ko an buɗe ƙofar da za a taɓa Sauran mazahibul arba'a da ake da su, amma da ana tsaiwa ne a iya fatawar da Maliku ya bayar na yadda za a ga wata da sanar da ganinsa.
shigo da wani abu.
To idan sarki ya zo ya jawabi, shikenan, kuma masu kafafen sadarwa na zamani suka ɗauka. To ita kuma masarauta tana da hanyarta da take sanarwa tuntuni, shine ta yin bindiga a cikin wannan salata yanan dare, domin bindigar ana zuwa gurare daban-daban, shiyoyi, a je a buga domin kowa ya samu, saboda ƙararta za ta isar murabba'in tafiya mai nisa.
Saƙo ne na sarki wannan.
Wannan saƙo ne da ake gaya mutane da yawa. Yanzu ne da aka samu proliferation of the media, za ka ga cewar mutane suna gani abin da yawa.
ma an sani.
Yanzu kaga ai in an gani a Saudiya ma, kafin ka ce me wannan an sani.
Gama, gaskiya ne.
To ita wannan bindiga ana kai mutanen ɗan nesa, wasu ana yin lugudan bugun bindigar a cikin Gidan sarkin, a wajen gidan sarki ne, ba a ciki ba.
gidan sarki.
Ba a buga abin nan, ai mutane ake sanarwa. Sannan kewayen gidan gaba ɗaya ake bi Ana yin bindigar. Sannan wasu za su je wajen fuskar kudu, fuskar yamma, fuskar arewa, gabas. Nan ma za a je a dasa su bubbuga wannan bindigar domin kowane sassa na cikin gari, daga nan har ka wuce Kurna, za ka ji tashin bindigar.
Misali, shi wannan, ban katse ka ba, ya sanar da ko a buga bindigar, akwai wanda yake da alhakin cewa a buga ne a ciki?
saboda da Yawa, shine mai tafari. Mai tafari kenan, shine yake da wannan shi kuma zai karɓi umarni ne a hannun uban ɗakinsa.
Shi ma karɓo
Wato shi mai tafari hakimin gidan Salama ne. Salama shine sarki zai wa, ko sarki ko senior councilor, ya danganta da yadda tsarin yake a wannan lokacin. Shi zai ba shi umarni, ko a gurinsu zai karɓi umarni cewar an ga wata, sai ya zo ya gaya wa mai tafari ya je ya abin nan ɗinsa. Idan kuma babbar sallah ce, ba babbar sallah ba kai, idan watan azumi kenan. Amma in watan sallah ce, shi Salama in ya zo, wato umarnin biyu ne. Akwai umarnin waza a bikin an ga sallah, akwai umarnin sanarwa.
Sanarwa.
A ƙa'ida wani maroƙi ne, wani masarcin fada ne, wai shi magajin gwanso ko magajiyar gwanso, ya danganta da wanda yake yi. Dukkaninmu da muka taso, a mace muka gani tana riƙe da wannan sarautar. To suna da wani gwangwaninsu ko buta za a ce. To in aka zo, ita za a gayawa, ko shi magajin gwanso ɗin za a gaya. Idan ya kaɗa wannan butar, to sai sarkin busa ya fara. Umarnin na magajin gwanso za a ba, ba mai tafari ba. To amma duk da haka mai tafari sai ya karɓi shi kuma umarni daga wajen Salama. So da haka za a iya ba Salama umarnin ya gaya wa magajin gwanso, ya kuma gaya mai tafari. Wannan a fara waza, wannan su kuma su fita. Su ma bindigar da suke bugawa da waza suke a haɗe, domin ana bugawar ana kaɗe-kaɗe.
Bikin sallah.
ana Raye-raye, jajibere, wato an shiga sallah mode, in ji ta masu abin nan harkokin sadarwar zamani.
To masu kallo da sauraro, Taskar Azumi kuke saurara daga nan Muhasa TV da rediyo, wanda muka karɓi bakoncin Dakta a Nasir Khalil Ƙofar Ƙwaro. Kuma ban sani ba, Malam Nasir, akwai abin da za a ƙara kafin mu karkare saboda yanayin lokacin?
To wataƙilu babu lokaci da sai mu yi maganar wazar ita kanta, yanda ake yin wanda ita kanta wazar take zama sanarwar, domin wato an yi ta ne don ta zama ita ma wato ƙari ga sanarwar. Misali, su masu bindigar kada su gaji da bindigar su ta kunnensu suna abin nan. A an suka yi, to sai a yi kiɗa, a yi kiɗa, su a yi rawa, a cashe, a ji daɗi.
A yi Al'adar dai.
Yawwa. To sai kuma a sake ana wannan kiɗan, ana sabon ɗuri, ana sabon ɗuri, sai a sake lugudan wuta. Idan aka yi ana abin nan, saboda haka wanda bai ji zango na farko ba zai ji na biyu, in bai ji na biyu ba zai ji na uku, in bai ji na uku ba zai ji na huɗu. Wataƙilu akwai adadin da suke yi wanda inda mai tafari yana nan kan na shigan masa guri, zai gaya ma akwai adadin yanda suke yi.
Da shi ne zai
Kuma a wannan lokacin zaka ga ana kawo ma dawaki don a sa su a gurin don su saba da jin bindigar, ko a gane halinsu, suna da tsoron bindigar ko ba ta da su, ba su da ita. In suna da ita, a lallaba su, a yi ta ba su haƙuri cewar ba abu ne mai cutarwa ba, har su saba da ita, don gobe in an zo aka yi ta ba za ta dame su ba.
Saba. Haka ne. To muna godiya, Malam Dakta Nasir Khalil Ƙofar Ƙwaro, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu.
To na gode.
To madalla, a huta lafiya, a sha ruwa lafiya.
To madalla.
To masu kallo da sauraro, sai wani lokacin kuma idan Allah ya kai mu ta cikin wannan shiri na Taskar Azumi. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai, nake cewa na bar ku lafiya.
To masu kallo da sauraro, da fatan kun fa'idantu, kun nishaɗantu, domin wannan dama ce da Muhasa Talabijin ta kawo muku, domin ba kowa ba ne yake ganin wannan zaman. Yawanci maza ne waɗanda suka danganci fada, masu rauna, iyayen gida, iyayen ƙasa, su suke zuwa su yi wannan zaman kuma su karɓi rahoton ganin watan nan.
To wannan shi ya sa muka ga ya dace mu ɗan gutsuro muku ku ga yadda ake zaman fadanci a gidan sarki domin karɓar ganin watan nan, rahoton ganin wata. To yadda ya kasance kenan, muna fata Allah Ubangiji ya sa a ga watan nan, a ga watan baɗin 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 baɗaɗa, domin shekarunmu gaskiya na san lokaci ƙarewa yake. Kun ga fa yadda azumin nan ita ho, kaman yau ake cewa za fa a fara azumi, gashi har ana zancen ganin watan Shawwal, wato watan sallah. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa duk ayyuka da muka yi na ibada kuma Allah ya karɓa, ya sa mana a mizani, mu zama muna daga cikin 'yantattu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ku huta lafiya. Bari in mai da ku ɗakin shirin Ina Kwana.